Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran Kannywood wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan kuna biye da mu dai, za ku ji kuma za ku gani daga bakin masu faɗa akan matsalolin da suke faruwa a Kannywood, musamman tsakanin Adam A. Zango da Ummi, wanda ake ta cece kuce har ta kai ga ya fito da kanshi, BBC sun tattauna da shi dangane da tsakaninta. Wai fa yayanta ya ce soyayya ce tsakaninsu har ya nemi ya aure ta, shi kuma ya nuna ƙaryatawa, inda yake faɗa ma mutane cewa soyayya ce ta ɗa da uba tsakaninsu. Sannan kuma wani daga cikin wanda suka san sirrin abin da ke faruwa ya fito ya cikakken jawabi na ainihin alaƙa Adam Zango da Ummi da abin da ya shiga tsakaninsu da abin da ya sa suka samu matsala. Ku biyo mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku kalla kuma ku tabbatar da idonku abin da ke faruwa. Muna godiya sosai.
Waya aka bata iPhone 11, iPhone 11 ne ko iPhone 12, da kuma ana so a bata wasu kuɗi. Sai shi kuma Adam ya ga bai dace ba, sai ya ce ta mayar da wayan nan. Da yadda ya ce ta mayar da wayan nan, sai ita kuma take ganin kamar an shiga rayuwarta, an shiga haƙƙinta, sai ta ƙi. Ina ga wayan ma ko da kai aka sai da wayan ne, kai ka siya mata Tecno ko menene, ni ban sani ba. So mun san abubuwa da dama, mun san komai game da abubuwan. Sannan kuma something wani a Lagos yana so ya mata abubuwa kaza kaza, za ta je Lagos da abin nan, ya hana ta, ta ƙi hannuwa. So dan Allah dan annabin, menene laifin shi a wajen? Shi yana gano mata hanyar da ta dace da ita, ita kuma tana ganin ga abin da ya dace da ita. Shi yana ganin hakan cutarwa ne a gare ta, shi yasa ya mata magana da ta ƙi fine. Sai ya ce to ta je ta yi duk abin da take gani ya dace da ita, saboda ita tana ganin yana takura mata. Amma da bata ga yana takura mata ba, saboda lokacin ita ba kowa bace, ba komai bace, ba a fara haska ta ba, ta dan samu dan sunan da ta samu, shi yasa take jin magana shi. Amma yanzu ta kawo ƙarfi, sai ta ƙi jin magana shi. Wannan shi ake cewa butulci, ba wai dan ya riƙe ta a gidan shi dan wani lokaci ba. Ya gaskiya ne, bai san cinta ba, bai san cinta ba, amma dai ya taimake ta a rayuwa sosai, kuma kai ma ka san ya taimake ta a rayuwa sosai. So bai kamata kai irin wannan magana maka faro magana tiryan tiryan, na ji daɗin maganan, daga baya sai ka zo kana waskewa. So ya kamata ka fahimci cewa Adam A. Zango ya ba da gudunmawa sosai a rayuwar Ummi, sannan kuma ya taimake ta sosai. Masu zuwa suna irin wannan maganganun, ka kai kan kasa suna da interest ne akan abin. Kuma halin da take ciki yanzu, mun san cewa ana tunzura ta ne, ana zuga ta da wasu abubuwa. Sannan rubutun ma da na ga ta yi lokacin kamun ta goge, na san wallahi ba ita ta yi ba, rubuta mata akai. Ita ma ta sani, kuma mu ma mun sani, duk wanda ya santa kuma ya sani. So mun san kuma mun zuba ido mun gani, mun san kuma wani abu zai biyo bayanan gaba insha Allah, saboda ba dai sai na ce komai ba. So ya kamata a tsaya a fahimci maganar nan. Sannan kuma akwai wasu abokan sana'a wanda suke ta wani magana mara adabi akan irin wa'annan. So su ma suna da wani interest ne akan Adamu, shi sa suka fito suna magana, kamar Al'atur da ya fito yana ta maganganu yana kare Ummi Rahab. So akwai wani interest ne a cikin maganar shi, wani personal derby ne shi da Adamu suke amfani da wannan damar abin nan. In magana yake so yayi, in fitowa yake so yayi, in ya ga abin da ba a dace ba an kama. Lokacin da aka kama Sunusi Oscar, ba dan jam'iyyar su ba ne, na jam'iyyar su dai, me yasa bai fito ya magana ba? Sai yanzu da wannan abin ya faru sannan zai fito ya magana cewa